Bayan da muka saurari huɗuba a cikin harshen Larabci, ga ma'anoninta a taƙaice a cikin harshen Hausa. Huɗubar mu ta yau tana magana akan sharuɗa na ƙarin aure ga mutumin da yake mata ɗaya ko biyu ko uku ko huɗu. A huɗuba ta fara da kira gare mu baki ɗaya da mu ƙara jin tsoron Allah mai girma da ɗaukaka. Mu sani Allah ta'ala shine ya halicce mu daga wata rai guda ɗaya, ita ce ran Annabi Adam, wanda daga wannan ran ne Allah ta'ala ya fitar da mutane mazansu da mata barkatai. Gashi yau har sun cika duniya. Allah ya ce ku ƙara jin tsoron Allah wanda kuke roƙo da sunansa, sannan ku ji tsoron zumunta, kada ku yanke ta. Lalle Allah mai gani ne ko mai sa ido ne akan ku. Ya ku bayan Allah, ku gode ma Allah akan wata ni'ima babba da Allah ta'ala ya muku. Wannan ni'ima ita ce ni'imar da ke sadar da zumunta a tsakaninku, ta haɗa wannan gida da wancan gida, ta haɗa wannan jama'ar da waccan jama'ar bayan da ba haɗe suke ba. Wannan ni'ima ita ce ni'ima ta aure, wanda Allah mai girma da ɗaukaka ya shar'anta muku yin aure, kai ya ma yi umarni da ku yi aure. Sannan Allah ya gaya mana aure sunna ce ta manzannin da ya aiko baki ɗaya. Ya ku bayan Allah, Allah mai girma da ɗaukaka ya yi magana a cikin Alƙur'ani. Allah ya ce fankihu ma tsaba lakum minan nisa'i mathna wa sulasa wa ruba, fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum zalika anna alla taqulu. Allah ya ce ku aura daga matan da kuke so, ko ku auri biyu, ko ku auri uku, ko ku auri huɗu. Sai Allah ya ce amma idan kana jin tsoron ba za ka iya yin adalci in ka aje mace biyu ba, ba za ka iya yin adalci in ka aje mace uku ko huɗu, to ko kai ka fi kowa kuɗi a duniya, Allah ya ce ka yi haƙuri da aje mace biyu ko uku ko huɗu, ka tsaya ga guda ɗaya. Allah ya ce wannan tsayawa ga mace ɗayan to shi ya fi kusa da ya taimake ka kar ka faɗa ma zalunci. A wani wurin sai Allah ta'ala yake cewa ku mazaje ba za ku iya yin adalci ba ko da kun yi ƙoƙarin ku yi ma mata biyu ko uku ko huɗu adalci in kun aje su. Amma nan a nan adalci ana nufin adalci wajen so. Duk wanda yake da mace biyu ko uku ko huɗu, to bai yiwuwa su duka biyun nan ko su uku ko su huɗu a zuciyarsa ya ji san da yake musu ya zama ɗaya. Allah ya ce ba ku iyawa. Ko ka yi ƙoƙarin ka raba son tsakaninsu, Allah ya ce ba za ka iya ba. Dole kai mutum ne sai ka ji cikin su biyun ko su uku ko su huɗu ka fi son wata. Amma sai Allah ya kawo doka, Allah ya ce fala tamilu kullal maili. Amma ko da ka fi son wanci ko wannan, to a matsayinka na mai gida wanda Allah ya ce ka yi adalci, to kar ka fito fili ka karkata zuwa ga wanda ka fi so, in kai haka yi zalunci. Waɗannan ayoyi guda biyu suna nuna mana musulunci ya yadda da abin da ake ce ma ta'adduduz zawjat, shine polygamy, shine namiji ɗaya ya auri mace biyu ko biyu ko uku ko huɗu. Musulunci ya yarda da wannan. Amma a tsari na musulunci kuma ana tsayawa huɗu ne. Musulunci kuma bai yadda a wuce zuwa biyar ko shidda ko bakwai ko takwas kamar yadda ake a zamanin jahiliya. A jahiliya sun yadda a auri mace fiye da ɗaya, amma ba su ƙayyade ba. Da haka mutum ɗayan yana da iko zai iya aje mace 10, zai iya aje mace biyar, zai iya aje mace shidda. Amma da musulunci ya zo sai ya yadda a auri mace fiye da ɗaya, amma kuma kada a wuce huɗu. Waɗannan ayoyin suna nuni zuwa ga wannan. Shi ya sanya al-Imam Ibn Kasir rahimahullahu ta'ala da ya zo tafsirin wannan ayar daidai gabar da Allah ke cewa masna wa sulasa wa ruba, sai Ibn Kasir ya ce abin da Allah yake nufi shine mazaje Suna da iko su auri mace ko biyu ko uku ko huɗu in sun ga dama, kuma suna da ikon kuma za su iya yin adalci. Musulunci ya ba da wannan kafa, musulunci ya ba da wannan dama. Ya ku yan uwa musulmai, wannan bayanin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta tabbatar da shi, na cewa a auri mace fiye da ɗaya amma kar a wuce huɗu. Ya zo a hadisin Abu Dawud, hadisin Wahab al-Asadi, Allah ya ƙara masa yarda. Wahab al-Asadi ya ce, lokacin da na musulunta, na musulunta ina auren mace shidda a jahiliyarsa, matansa shidda. To sai ya musulunta, sai ya zo ya faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce to ni na musulunta amma mata na shidda, ya za a yi? Sai manzon Allah ya ce mashi, iktar min hunna arba'an, je ka zaɓi guda huɗu cikinsu, biyun ka sallame su su je su yi idda su sake wani aure. Kun ga wannan ya nuna mana cewa ba a wuce huɗu, domin da ana wuce huɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba wannan dama ya wuce huɗu, dan ya same shi da matansa shidda. Amma da yake ya shigo musulunci, kuma a musulunci ba a wuce huɗu, sai aka ce ya sallami biyu ya bar guda huɗu. Malamai na addinin musulunci da fuqaha'u, Allah ya ƙara musu rahama, sun yi ijma'i akan cewa babu laifi mutum musulmi in ya cika sharuɗa yana iya auren mace fiye da ɗaya. Amma a musulunci, malamai na musulunci sun yi ittifaƙi cewa ba a wuce mace huɗu a lokaci guda. A ce a lokaci guda mutum a cikin gidansa akwai mace biyar yana auren su, musulunci bai yarda da wannan ba. Duk hayaniya da ruɗu da waɗansu ke kawowa wanda sun kasa fahimtar ayar, sun kuma ƙi goyon bayan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta fassara musu ayoyin Alƙur'ani, su ne za ka ji suna kuskuren fassara wannan ayar, su ce wannan ayar tana nuna ana iya auren mata tara, domin Allah ya ce masna wa sulasa wa ruba, biyu a tara da uku a tara da huɗu tara, zai ce ya ba da dama a auri tara kenan. Waɗansu ma su ce masna wa sulasa wa ruba, biyu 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 sau biyu, uku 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 sau biyu, huɗu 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 sau biyu, sai ga matan sun kai 19. Shi ya sanya za ku ga waɗansu irin masu aƙidan nan ta bin Alƙur'ani kawai, wani sai ga ya aje mace huɗu, wani ya aje mace biyar, wai Alƙur'ani bai ce kada a wuce huɗu ba. Wannan kuskuren fahimta ne, kuma ba daidai ba ne ba a musulunci, kuma ba musulunci ba ne ba. Musulunci ya ba da dama ana iya wuce huɗu, amma bai ba da ya ba da dama ana iya wuce fiye ɗaya, amma bai ba da damar a wuce huɗu ba. Malumma na addinin musulunci suna cewa ya halatta mutum ya auri mace fiye da ɗaya, amma idan ya cika waɗansu sharuɗa. Sharuɗan nan guda uku ne kawai, ba su da yawa. Sharaɗi na farko, an yadda ya ƙara aure ma damar in ya ƙara auren nan matan nan ba za su wuce huɗu ba. Mutumin da yanzu yana da mace huɗu a gidansa yana auren su, haramun ne ya ƙara aure, haramun ne, domin idan ya ƙara wani auren sun zama biyar kenan. Amma idan ɗaya cikinsu ta rasu ko ƙaddara ta sa ya rabu da wata daga cikinsu, babu laifi, yana iya sake wani aure. Abinda ake nufi kar su wuce huɗu, ya zamanto a lokaci guda a cikin gidansa yana auren mace fiye da huɗu, wannan haramun ne a musulunci. Duk wanda ya yi wannan ya yi wa musulunci laifi. Wannan shine sharaɗi na farko. Sharaɗi na biyu shine yin adalci. Yin adalci masu matan nan. Idan mutum yana da mata biyu ko uku ko huɗu, to wajibi ne ya masa adalci, wajibinsa ne, domin Allah ya ce fa in kiftum Allah ta'dilu, in kana jin tsoron ba za ka iya adalci ba, Allah ya ce fa wahidatan, ka tsaya ga auren guda ɗaya. Ɗayar ma in baka iya riƙe ta, Allah ya ce aw ma malakat aymanukum, ko ka tsaya ma ga abin da dama ta mallaka, su ne bayi lokacin akwai bayi. Allah ce zalika adna Allah ta'ulu, wannan shi zai sanya ba za ka yi zalunci ba. Me ake nufi da adalci? Adalci yana shiga cikin abin da mutum yake da iko a kansa, abin da mutum yana iya tabbatar da shi. Da haka malamai suka ce adalci wa mata shine a daidaita mata fil Ma'qil, Cikin abincin da za ka ba su. Duk wanda yake da mata biyu ko uku ko huɗu, wajibi ne ya daidaita su a abincin da zai ba su. Kar ya zalunci guda, ya ba wata bai ba wata ba, in yi haka ya yi zalunci. Kar ya fifita wata a abincin da zai bata, wata kuma ya kaskantar da ita a abincin da zai bata, in yi haka ya yi zalunci. Sannan ya daidaita su wajen abin sha, ya daidaita su wajen tufafin sawa, tufafin da zai sai musu sanya, ya zamanto ya yi adalci, ya sai musu iri ɗaya. Sannan ya daidaita su wurin zama, wurin zaman da zai ba su, ya zamanto ya daidaita su a nan. Sannan wal mabit, a rabon kwana, ya raba musu kwana iri ɗaya. Idan kwana biyu biyu ya raba, ya zama in ya je nan gidan kwana 2 zai yi, nan ma in ya zo kwana 2 zai yi. In ya zo wannan ɗakin kwana 2 zai yi, nan ma kwana 2 zai yi. In kwana uku uku ya raba ya haka, in kwana ɗaya ɗaya ya raba ya dinga yin haka. Idan ya yi kwana 2 wani ɗaki, ya je wani ɗaki ya yi kwana 3, ya yi zalunci, sai Allah ya kama shi. Idan ya je wani ɗaki ya yi kwana 2 ko ya kwana 5, wani ɗaki kuma ya zo ya kwana 2, ya yi zalunci, sai Allah ya kama shi. Amma banda ango, shi ango idan ya auro budurwa, musulunci ya ce ya mata kwana 7 a jere, sannan sai a raba kwanaki. Idan bazawara ce ya auro, ya mata kwana 3 a jere, sannan sai a zo a raba kwanaki. To idan aka raba kwanakin nan, yanzu daidai zai musu, kowace ya mata kwanakinta idan kwanakinta sun zo. Ko ba ta da lafiya, haƙƙinta ne ka je ka kwana a ɗakinta, ba ta lafiya ɗin. Ko kai ne baka lafiya, a kai ka ka kwana ɗakinta. Wannan shine adalci, shine musulunci. Allahumma sai dai idan ita ce ta ce ta yi afuwa ta yafi. Amma a cikin abin da mutum bai da iko, bai iya mallaka, to a nan ba shar'anta yin adalci ba, kamar wurin so, kamar yadda muka yi bayani a baya. Sai dai musulunci ya hana mutum ya fito fili ya nuna cewa ya fi son wance, in yi wannan shi ma ya yi zalunci. Addinin musulunci ya tsoratar da mazaje game da yin zalunci ga matansu. Ya zo a hadisin Abu Huraira, Allah ta'ala ya ƙara masa yarda, sai na Abu Huraira ya ce duk wanda ke da mata biyu ko fiye da biyu, famala ila ihdahuma, sai ya karkata zuwa ga ɗaya ya bar ɗaya, manzo Allah ya ce ranar alkiyama Allah zai tayar da shi rabin jikinsa ya shanye, zai tashi da paralysis na rabin jiki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya buga misali a wajen yi wa mata adalci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a rashin lafiyarsa wanda ya bar duniya, ga ciwo ya kai ciwo, amma yana tambayar matansa, dan ya ma ruɗe bai san lissafi yadda yake ba, sai yana tambayar matansa gobe ina zan kwana? Sai ce ɗakin wance za ka kwana. In gari ya waye sai ce to yau kuma ina ne zan kwana? Saboda zafin ciwo manzon Allah bai iya gane ina yake. Matansa da yake suna da tausayi sai suka fahimci kamar manzon Allah yana harsashen ranar ɗakin Aisha ya so. Sai suka zauna suka yi mutum suka ce kun ga manzon Allah ɗakin Aisha yake so je jiya, mu haƙuri mu yafe masa tunda baya lafiya. Sai suka yafe masa, suka ce ya Rasulullahi mun yafe ma, je ɗakin Aisha ka kwanta kai jiya. Sai aka kai manzon Allah nan ya jiya su, kuma a nan Allah ya ɗauki rayuwarsa. Kaga wannan kyakkyawan misali ne a wajen adalci. Sharadi na uku shine annafaka. Wanda zai ƙara aure ya zama yana da ikon ƙara auren nan. Idan ya auro wannan matar ta biyu ko ta uku ko ta huɗu, to yana da ƙarfin da zai iya riƙe ta da matarsa ta cikin gida. Yana da wannan ikon, yana da wannan ƙarfin. Yana da ƙarfin ciyar da su, yana da ƙarfin shayar da su, yana da ƙarfin tufatar da su, yana da ƙarfin aje su wurin da zai aje su, yana da ƙarfin kula da buƙatunsu, maganinsu, sabulun wanka, omon wanki, kayan kwalliya da sauran buƙatu irin na mace da 'ya'yansu. Duk yana da ƙarfin da zai iya kulawa da wannan. Wannan shi ne annafaka. Da haka mutumin da in ya ƙara aure ba zai iya kulawa da matan nan da haƙoƙinsu ba, wannan wanda muka yi bayani, malamai suka ce bai halatta gare shi ya ƙara aure. Wannan hadisin da ake faɗa wai in ka ji talauci ya yi talauci ka ƙara aure, hadisin ƙarya ne, manzon Allah bai faɗa haka ba.
Da haka waɗannan su ne sharaɗai guda uku wanda duk wanda zai ƙara aure sai ya cika su kamin ya ƙara aure. Muna roƙon Allah mai girma da ɗaukaka ya sanya albarka a auratayyarmu da gidajenmu baki ɗaya. Muna roƙon Allah ta'ala ya zaunar da gidajenmu lafiya, ya zaunar da iyalanmu lafiya, ya haɗa kawunansu, ya ba mu zaman lafiya da mu da su gabaki ɗaya. Mazajen, Allah ta'ala ya ba su ikon kula da iyalansu, Allah ya azurta su da abin da za su kula da hidindimunsu. Su kuma mata iyaye, Allah ya ba su haƙuri da mazajensu, sannan ya ba su ƙarfin halin yi musu ɗa'a da kuma biyayya. Wannan shine ƙarshen wannan huɗuba, da fatan Allah maɗaukin sarki ya amfanar da mu abin da muka saurara a cikinta. Kamar yadda muka saba yin addu'o'i a irin wannan matsaya, muna ƙara yin addu'a. Addu'a mu ta farko, abin da ya shafi zaman lafiya. Muna ƙara yin addu'a Allah maɗaukin sarki ya maido mana da zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin ƙasarmu da jiharmu da sauran jihohi na musulmai. Wannan ayyuka na ta'addanci, na kashe-kashe da satar mutane da sauran ayyuka na ta'addanci, muna roƙon Allah ta'ala ya yaye mana, Allah ya maido mana da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Tsadar rayuwa, Allah ka sauwaƙa mana, Allah ka azurta mu, Allah ka yaye mana. Matsalan man fetur, kun ga halin da muka shiga. Man fetur a Najeriya yanzu lita ɗaya ₦1,000, ₦1,000. Duk al'amuran rayuwarmu kuma suna da alaƙa da man fetur. Shi ya sanya in wannan matsalar ba ta ƙare ba cikin 'yan kwanaki, to akwai yiwuwar farashin kayayyaki zai ƙara ɗagawa nesa ba kusa ba akan yadda yake yanzu. Wanda a yanzu ɗin ma kuma ya ƙare, balle kuma a ce an ƙara samun ƙarin farashin kayayyaki. Ya zama wajibi mu ta addu'a, 'yan uwa musulmai, Allah ya kawo mana ƙarshen wannan fitina. Allah ya kawo mana ƙarshen wannan matsala ta man fetur. Allah ka wadata mu da shi, sannan ka wadata mu da shi cikin sauƙi, kuma ka ba mu ikon saye. Duk wani abu wanda zai kawo mu wannan al'umma matsala, ya jefa ta cikin ƙunci da damuwa, Allah muna roƙonka, Allah ka yaye mana, Allah ka yaye mana ya Allah. Allah ka kare shi isuwa zuwa gare mu. Allah ka amintar da wannan al'umma tamu, Allah ka tausaya mata, ka ƙara tausaya mata, ka ba mu yin rayuwa cikin sauƙi. Sannan a ƙarshe akwai ɗaya daga cikin malamanmu a Katsina wanda Allah ya marasuwa ranar Lahadin da ta wuce, aka yi janazarsa ranar Litinin, shine Malam Marwana Yusuf Rafin Daɗi, wanda yana daga cikin dattawan malamai a Katsina, yana ɗaya daga cikin malamai wanda suka ba da gudunmawa wajen karantar da al'umma tsawon shekaru masu yawa. Muna roƙon Allah ta'ala ya ji kansa, Allah ya yafe masa, Allah ya karɓi ayyukansa na daidai, kuskurensa kuma Allah ta'ala ya masa afuwa, Allah ya yafe masa. Akwai wani dattijo shi ma wanda yana daga cikin wanda suka ba tafiyar sunna goyon baya sosai a Katsina, Malam Ali, wanda shi ma shekaran jiya ya rasu, aka yi janazarsa jiya da safe. Muna roƙon Allah ta'ala ya ji kansa, Allah ya yafe masa, Allah ya karɓi ayyukansa na daidai, kurakuransa kuma Allah ta'ala ya masa afuwa ya yafe masa. Da sauran 'yan uwa waɗanda suka rasu, mazansu da mata, da wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, Allah ka yafe musu, Allah ka ji kansu. Marasa lafiyarmu na gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya. Masu lafiya kuma Allah ka ƙara musu lafiya, ka ba su ikon amfani da ita wajen yi maka da'a. Allah ka karɓa mana dukkanin buƙatunmu, ka biya mana, ka kare mu daga dukkan sharri da fitintunu. Wa subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.